Miladiyan Annabi Isa alaihi salam, idan hakan ya inganta, ina mana sallama ta girmamawa na kimantawa, sallama 'yan aljanna, ina cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta musamman ga Allah subhanahu wata'ala da ya kaddari saduwarmu da ku, ya ba mu aron numfashi a wannan masallaci mai tarin albarka domin ganin faskokin ku wanda da yawa ban taɓa ganin su ba, ban san su ba. Da fatan za mu yi sauraro na basira da kima, mu kuma ɗauka mu zama cewa mu ambassadors ne. Ya kamata mu sani cewa muna da matsaloli da dama wanda kun sani na sani, wani matsalolin mu muka jawo kanmu. Ba ma ajiye kanmu, ba ma tawazu mu ajiye kanmu a inda Allah subhanahu wata'ala ya ajiye mu. Ba ma gode wa Allah da ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya mana, ni'ima irin ta musulunci. Ba ma yadda da arzikin da ya mana komin kankanta su mu gode wa Allah subhanahu wata'ala ya ce la in shakartum la azidannakum. Haka ne, idan kuka gode za mu ƙara muku. To godiya wa Allah ne ba ma ya mana karanci. Ba mu muka yi dakon addinin musulunci ba. Mun waye gari mun ga kanmu a cikin musulmai. Ba mu koma baya wajen tarihin mata yadda muka wulaƙanta ba. Ba mu san gatan da daraja da kima da musulunci ya yi mana ba, har ya ba mu dama muke aure. Daman nan da ya ba mu ba a bar mu haka kara zube ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jera mana kima da daraja yadda ya kamata ya auren a samu ribar auratayyar. Duka sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Ba wannan ba, bikin auren ita ce matsala, ko kuma haka kawai kina ganin kawai in an yi biki shine end of discussion din. Wannan shine end of capacity kenan. Wannan shine ƙarshen rayuwa da kike gani an yi, ke tunanin ki cewa uwa, uba, ƴan uwanki, ƴan uwan ango, ƴan uwan amarya, duk tunanin ya ƙare akan biki. Idan ba a yi ba irin wannan bikin, to biki bai yi ba. Kafin a yi naki an yi na wasu da suka fi, kuma gaba ma za a yi wanda suka fi wannan. Abin da ake nufi ke da naki bikin da zai zama miki tasirantaccen biki shine bikin da Allah subhanahu wata'ala ya yarda da shi, manzo sallallahu alaihi wasallam shi ma ya yarda da irin wannan bikin. Bikin da zai baki tsira daga duniya har kiyama, bikin da zai zame miki linzami zuwa aljanna, bikin da zai kare ki daga sharrin mutum da aljan, yaro mace ko namiji, bikin da za a sa masa albarka mutum da aljan, bikin da mala'iku za su sa masa albarka. Wannan shine burinki. Amma idan ya koma saɓanin wannan, to tabbas ki rubuta ki ajiye, akwai matsala. Cikin matsalolin da muke samu, aure. Allah subhanahu wata'ala shi ya fara ƙulla aure wa Annabi Adam da Nana Hawwa'u. Haka ne, shi ya fara ƙulla wannan auren. Idan babu aure nagartacce, ina bikin? Mun gane? Idan muka fara daga biki, to tabbas mun bar wasu darussa a baya da ba za ki taɓa sanin menene ba ma. Saboda haka zan ɗauko daga waye ya kamata ‘ya'yanmu su aura, wace ce macen, waye kuma namijin, me riban auratayyar kafin a zo kan biki. Haka ne, idan muka ɗauko biki zalla, aka bar kwalitin ɗa namiji, aka bar kwalitin ɗa namiji ko aka bar kwalitin ‘ya mace, tabbas an zubar da darasin. Muna ganewa? Yau gashi nan mun zo mun waye gari, ‘ya'yanmu suna so su yi auren. Muna ganewa? Suna so su yi auren. Wasu Allah ya jarabce su da shekaru a gida. Wasu Allah subhanahu wataala ya jarabce su da mazan da ba a yi bincike a kansu ba. Wasu Allah ya jarabce su da rashin ilimi, jahilci a cikin auratayyar. Gashi nan muna fama. Yau idan kuka shiga lungu-lungu, sako-sako, idan muka fara wayyo Allah da idan auratayya, ƴaƴanmu su kowace uwa gabanta na faɗuwa akan yanayi, har kowane uba gabansa na faɗuwa akan yanayi da muka shiga na ƴaƴanmu. Matan da muka aurar, mazan da suka aurar, kowa complain. To abin da ya kamata mu duba, mu koma baya tukuna mu duba menene asalin matsalar da ya ja mana wannan din. Muna gani wayannan mu ne muka hassada, muka ja wannan masifa da hannayenmu. Muna gane wannan? To yau ina so mu sani cewa hakika musulunci ya sanya ladduba na aure wanda mutane da yawa sun yi watsi da su. Har ma wani lokacin suka wata ana kaman kauce tsarin Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Muka zamo muna koyi da wasu kamar Yahudawa, at the end of the day muna koyi da Nasara. Wannan ayyuka ne ya kamata mu sani cewa Allah Maɗaukakin sarki ya tsara mana rayuwa yanda za ta zama ingantacciyar rayuwa, ba watsatsiyar rayuwa ba. Wannan rayuwa shine idan kika tuna baya da a lokacin, ai macen nan da kike gani yau aka taru a masallacin nan, Da ba mu da kima, ba mu da daraja, ba mu da martaba. Da mata, wa ma ya san mace za a bata sadaki? Waye a mace a lokacin da ya san cewa, lokacin jahiliya nake nufi fa, a lokacin jahiliya waye ba gadon matan ake yi ba? Mace na cin gado ne? Ba ta cin gado, ba ta da daraja, ba ta da kima, ba ta da martaba. Duk wannan lokacin ba a san mace ba. Haka ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam aka turo, aka aiko shi da littafi mai daraja da kima da martaba, Alkur'ani mai girma. Ya zo ya gaya mana darajar Alkur'ani, ya kuma karantar da duniya darajar mace. Haka ne? Allah subhanahu wataala ya faɗa, ya ce: "Ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum min zakarin wal unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'il lita'arafu." Allah ya ce: "Inna akramakum indallahi atqakum." Haka ne? Ya ku mutane, mu muka halicce ku daga maza da mata, muka sanya ku garuruwa daban-daban, yare daban-daban, don ku fahimci juna. Allah ya ce wanda ya fi ku a gaban Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Ko ba haka ba ne? Wanda ya fi ku tsoron Allah shine, ko ba haka ba? Wanda ya fi ku tsoron Allah in all aspect. Idan mace ta ji tsoron Allah in all aspect, a aurenta, a bikin, a whatever, wannan kenan, a sallanta, a azuminta, a zakkanta, a kare mutuncin jikinta da waye da waye, ta ci Allah zai ba, in ta kare kanta mahaifi namiji, za a ba ta ladan da ya fi na namiji. Haka ne ko baka ba ne? To wannan musulunci ta mana gata. Ana tafe sai muka zo muka sani Allah subhanahu wataala yana cewa: "Min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan", ya ce, "litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma." Allah ya ce daga ayoyinsa ya halicci mace daga jikin mijinta. Eh, daga jikin mijinta ya sanya musu soyayya, ko ya sanya musu soyayya, aka sanya tausayi ga tausayi, rahama. Malamai suka bani fasara rahaman nan da 'ya'ya da kuma tausayi. Mun gane wannan? Now, a cikin wannan ayin sai aka ciro abubuwa guda uku. Na farko an ciro nutsuwa, an ciro soyayya, an ciro ƙauna. Wayannan, there are three different things out of it. Wannan yana nuna miki cewa ba za ki ba, wannan ya kamata a matsayinki na uwa, dan ke ce uwa kenan wanda ke fi kusanci da yara, walau ƴaƴa mata walau ƴaƴa maza. Uwa ita ce malama ta farko, likitan farko, injiniyan farko, muna gane, psychologist ɗin farko wanda take fara ba wa ƴaƴanta ilimi. Yadda kika ɗora su sai sun fita tukunna ake gane wannan namiji ne, wannan namiji. A lokacin kika haife su, wannan shekarun farkon suna gaban ki, kina ba su wannan ilimin da zaki ba su. Now, yaro ya tashi da zai aure, in wani bai gaya masa ba saboda baban shi baya gida, a matsayin ki na uwa ke kina nan. Haka ita ma macen a matsayinta na mace tana gida, tana gaban ki, me ya kamata ki yi? Dole ki zauna ki karantar da ita wayannan abubuwan. Out of the three sai aka ce nutsuwa. A nutsuwa misali, mun ga idan yanzu muka duba, ki je psychiatric hospitals, ki je asibitin mahaukata. In an ce psychiatric hospital, abin da ake nufi asibitin da ake duba ƙwaƙwalwa. Muna da matsaloli na ƙwaƙwalwa da ake kiran shi mental health. Muna ganewa? Mental health problem da muke samu shine za ki zauna a gida, matsalan ƙwaƙwalwa zai dame ki, amma kina ganin kin je asibiti ke mahaukaciya ne. Mun gane? Su psychiatric doctors su ne likitoci masu dealing da ƙwaƙwalwa. Saboda yawanci jahilci irin namu, da rashin sanin ya kamata irin namu, da rashin ilimi ya irin namu, wanda ba mu yarda da bayanan ba, dukkan an ce tana da mental problem, mental illness, sai ki ji kawai an ce ai mahaukaciya ne. Ba haka ba ne. Akwai abubuwa da dama da yake iya causing wannan. To ku je asibiti yau, ku je ku gan wayannan, za ku ga majority masu matsaloli a wannan asibitoci da muke magana mata ne. Mun gane wannan? Mata ne. Saboda me? Na farko, aurarrakin da muke a yau babu nutsuwa a ciki. Za ki ga mata tana zaune tana magana kamar mahaukaciya. Za ki ga gidan duk kamar gidan dabbobi, ai ta faɗa, ai ta hargowa. Ki ga aure ne, za ki zo ki ga mata tana faɗa, ana kunce mata zani, ana dukanta a titi, ana dukanta, ta zo ta babu abinci. A aurarrakin mu ne mace za ta ɗauki yaro ta sa shi a rijiya. A aurarrakin mu ne mace za ta ba wa yaro guba ya ci, ko ta ba miji guba ya ci. A aurarrakin mu ne mace za ta caka wa miji wuka. A aurarrakin mu ne za ta je wurin boka akan miji. A aurarrakin mu ne za ya zo dan ya sake ki hana ki aure. A aurarrakin mu abubuwa daban. Wannan auren, dan Allah taimako, yayi kama da kalan auren da ayin ya ce litaskunu ilaiha? Akwai natsuwa wannan aure? Wannan irin aure akwai natsuwa? Ki fara bincikan kanki ke a matsayin ki na uwa. Auren ki yau akwai nutsuwa a ciki? Ƴaƴanmu, malamanmu, injiniyoyin, duk wanda muke society, first question da ya kamata mu fara tambayan kanmu, auren akwai nutsuwa a ciki? Daga wannan auren ne za mu gane me matsalolin da ya ja irin wannan matsalolin. Akwai nutsuwa a auren? Babu nutsuwa. So kuma an ce litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahma. Allah ya sanya soyayya tsakanin su, at the same time ya sanya rahama. Mun gane wannan rahaman nan, ƙauna between them. In akwai ƙauna, that is just it. Abu ne wanda yake da suwa. Mun gane wannan?
Now, a cikin wannan nutsuwa, yaya za ki samu nutsuwa? Yaya za ki goye ɗanki, ki goye ƴarki ta samu nutsuwa? Wannan shine abin da ya kamata mu riƙa duba kullum. Because muna tashi, idan aka zo aure, abin da ya dame ki shine jibulan alkaki, ki je kayan ɗaki, a je ana zuwa cin bashi. Wata wallahi ƴar ne za ta je a yi zina da ita don a bata kayan ɗaki. Wannan auren akwai nutsuwa a ciki? Ke kina ganin auren da zaki saba wa Allah kafin ki zo ki setting record ɗin auren, tabbas kina ganin wannan auren baki ɗebo ruwan dafa kanki ba, ba akwai masifa a wannan auren ba? Akwai masifa ko wannan auren ko babu? To wannan ne kamata ki fara tunani, me kuskuren da na yi da akan wa'annan, in za a gyara gaba a gyara. Me za ki gaya ma ƙawarki, ƴar uwarki, ƙanwanki, me za ki gaya mata don a gyara? Mun gane wannan? Sai soyayya. Shi soyayya tsuntsu ne. Akwai difference between nutsuwa. Nutsuwa, in an yi maganar nutsuwa, muna maganar environment ɗin da shi mijin da zaki aura. Mun gane wannan? Da environment ɗin, mun gane biya that environmental factors, gidan da zaki zauna, maƙotanki, everybody da zaki zauna within them, wannan yana baki nutsuwa. Shi yasa ake cewa da turanci ba, there is difference between home and house. Muna ganewa? Akwai difference between home and house. Home shine wurin nutsuwa. House kawai is for everybody. Gida na kowa ne, mahaukata, ƴan ƙwaya, ƴan waye, duka suna gida ne. Amma when somebody is at home, when somebody is at home, to shine wurin nutsuwa. Mun gane bambanci? Shi soyayya, in muka yi maganar soyayya, soyayya ko wani irin bishiya ce wanda idan an shuka ta, tana buƙatan a bata ruwa, tana buƙatan a cire mata ciyawa. Muna ganewa? Tana buƙatan a gyaggyara ta daga dabbobi kar su zo su cinye ta. Muna ganewa? Tana buƙatan a nurturing ɗinta har ta zo ta zama bishiya. Wannan bishiyan ita ce me? Ƙauna. Muna ganewa? Bishiyan nan ita take haifar da abin da ake kira ƙauna. Muna ji kuwa? Bishiyan ita take haifar da ƙauna. Idan ba a gyara ta, idan the moment soyayyar ta tashi, in soyayyar ta tashi, shi yasa ake cewa tsuntsuwa ce. Turawa na cewa beauty is in the eyes of the beholder. Beauty is in the eyes of the beholder. Shi ko abin da yake gabanki shine kyau, shine mai kyanki. Mijinki shine sarkinki, shine gwamnanki. Haka ne? Babu ruwanki da mijin wata. Haka ne? Idan Tinubu zai ɗauka yana zuwa ƙasan waje a jirgin sama, ke wannan miji naki mai keke shine naki, shine shugaban ƙasanki. Domin shine yake baki wurin zama, ya baki ci, ya baki sha, ya fita ki sutura. Yau in bai samu ya kawo ba, ina ruwanki da Tinubu? Eh, akwai ruwanki da shi? To wannan ya kamata ki tsare mutuncinsa da kimarsa da darajarsa. Idan aka baki shi ta wani hanya, akwai matsala. Mun gane? Na gaya muku shine yake haifar da ƙauna. Idan ya haifar da ƙauna, kin ga an gina shi akan kina da nutse, kina nutse. Haka ne? Soyayyen is there. An zo yanzu ƙaunan is there. Yana tuna lokacin da haƙorinki suna nan, lokacin da kika zo kin tsufa, yana tuna abubuwan da kika yi a rayaranta da mutuncinki. An ɗauke ki an kai ki gidan aure a matsayinki na budurwa, yana tuna ana taɗi ana dariya, ga ki tsofa ce, oh, su wacce kenan, kina dariya yana dariya, ya ji ya kwanta ya mutu, baki ji ba za ki iya aure ba. Muna gane wannan? Now, sannan daga cikin tsari da musulunci ya bayar da duk wanda yake so ya yi aure, namiji ko mata, akwai tsarurruka da shawarwarin da malamai suka bayar kamar guda uku. Na farko, akwai kyakkyawan zaɓi. Kyakkyawan zaɓi wa miji ko mata. Kyakkyawan zaɓi wa miji ko mata. Ita wannan namiji da shi wannan namiji da muke magana da wannan mata da muke magana, akwai abubuwan da ya kamata mu mai da hankali wajen wannan zaɓi. Haka ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce mana ana auren mace dan abubuwa guda nawa? Guda nawa? Ina jin uku, ina jin huɗu. Guda nawa? Guda huɗu. Haka ne ko? Ya kamata ki sani ana auren mace dan abubuwa guda, ya fara jera mana. Ya ce ana auren mace dan kyanta, ana auren mace dan danginta, ana auren mace dan dukiyanta, ya ce ana auren mace dan iliminta. Sai ya ce ko fazafar bi zati din tarabat yadaka. Haka ne? A auren abociya addini mutum zai kaman yayi riba, irin riba mutum zai samu riba. Ba ce ma'abociya ilimi ba, sai ce ma'abociya addini, saboda akwai bambanci tsakanin addini da ilimi. Mun ɗauki wannan, mun ɗauki wannan. So ashe a zaɓi ba kowai shirin mata kawai ake zuwa a ɗauke ta A matsayinta na mata ba, sai tana da addini. In tana da addini, akwai wa'annan qualities ɗin. Bari za mu zo mu ga wanne ne qualities ɗin. Wannan ita ce matan da Allah subhanahu wataala yake cewa fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaib bima hafizallah. Wannan ita ce matar. Wannan mabociya addini ita ce fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaib bima hafizallah. Ita wannan salihan mata wanda ta tsayu, muna ga mai kiyayewa a ɓoye. A ɓoye, abin da ake nufi a ɓoye shine bima hafizallah, abin da Allah ya ce kar a yi ba za ta yi ba. Duk abin da ba za ta bi babanta ba, ba za ta tsaya don babanta na wurin ta yi ba, ba za ta tsaya don guardian ɗinta na yi shine za ta yi ba. In ba sa nan ta saba. Idan kina Bauchi ki yi, in ba kya Bauchi, in kina nan daban, in kina kasuwan ƙauye ki daban, in kina ba irin wannan matar ba. Duk inda take ta san Allah yana nan, tana kuma kare hakkin Allah da bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ta'budullaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Bautata wa Allah kamar kina ganin sa, idan ba kya ganin sa to shi yana shine irin ita ce wannan salihar matar. Wannan kenan salihar matar. Hijabin ta ba za ta sa ba ne dan tana sa Bauchi, yan Bauchi na sa hijabi. Idan ta tafi kudu ta cire, in ta tafi Turai ta cire. Muna ganewa? Idan ta je nan ta yi abu daban, yara mun tura su makaranta su je su yi abu daban, in ta zo gida ta yi abu daban. Muna ganewa? Ta sa kaya a cikin jakanta, tana shan ƙwaya a wurin yan ƙwaya, ta dawo gida ta pretending. Ta gama zinace zinace a rayuwa, ta dawo gida ta bisa ta ta samu namiji ta ruɗe shi. Za a yi aurenta, a kai ta asibiti, a je a ɗinke ta, za ta zama ta 419. Bayan wannan matan ba. Mun gane wannan? Shi yasa aka ce ma'abociya addini. Ma'abociya addini ita ce mai tsoron Allah da bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan Allah ya ce ayi, ayi, in ce Allah ya ce a bari, a bari. Sai aka ce namiji. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu, ya ce fazawwijuhu, illa ya ce takun fitnatu fil ard wa fasadin kabir. Idan ɗayan ku ya zo neman auren yarku da aure, farkon abin da ake bincika, sai ya ce ku binciki addinin sa. Me ake bincika? Ya ce ku binciki addinin sa. Mun zo turba ɗaya da matar namiji? Eh, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da shawara aurawa mabociya addini ko? Sai shi ma ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ya zo neman auren yarku da aure, farko abin da aka bincika, ku binciki addinin sa. Abu na biyu sai ya ce ku binciki ɗabi'unsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ba ku ba da aure akan wannan rukunai guda biyu ba, za ku ja cuta babba da fasadi a doron ƙasa. Za ku ja cuta babba da fasadi a doron ƙasa. Muna gane wannan? Now let's go back. Mu je mu yi analysis. Wannan mijin da za a aura shine fa ana nufin mai sana'a, wanda ya san Allah, ya bi sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mai kyakkyawan halayya, wanda yake koyi da sunnan Annabi. Wannan shine ba ma ji ne aka ce Allah subhanahu wataala describing Annabi sallallahu alaihi wasallam ce innaka la ala khuluqin azim. Haka ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da khuluq mai girma. Khuluq shine dan adam. Abin da yasa na yi muku jeri jeri haka don ki gane, idan mutum ya zamanto ba shi da ɗabi'a, bi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ba yi aure akan wannan rukunai guda biyu ba, ɗabi'a, muna ganewa, ɗabi'a, addini da hulk, muna ganewa, za a ja cuta babba da fasadi a doron ƙasa. Cuta babba da fasadi a doron ƙasar nan da za a ja, muna ganewa? Ina so mu gane wani abu. Cuta babba da fasadi a doron ƙasa. Baba, ina karatu, ina karatu ne, ina karatu, zan kira. Muna ganewa? Zai ja cuta da fasadi a doron ƙasa. Eh, now shine wannan abin da ya kamata, me priority kike? Uwa yanda za a aura, uba da yake ba da auren, guidance ɗinsa, wayannan waliyan, wakilan, me a pride ɗinsu, kuɗi, sarauta, pride, bobo mai wando yana talking, wanda ya iya ƙarya, wanda ya iya sata, wanda ya iya sara suka, eh, wanda yake zagin iyayensa, wanda zai fito yi wa kowa rashin kunya, shine pride ɗinki, shine pride ɗinki. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya ma'ashar shabab laman istada minkum albata, ya ce falyatazawwaj. Ya ku taron samari, ga wanda ya samu iko a cikin ku ya aure. Ba kawai kara zube ake aure ba, ba kara zube, saboda akwai qualities ɗin da dole ya kare. Sai me? Sai Allah ya ce ko arjalu qawwamuna 'alal nisa. Sai ce me? Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din Wa bima anfaqu min amwalihim. Maza suna sama da ka mata ne ba don komi ba fa, saboda wannan ƙarfin nema su zo su ciyar da iyali, ƙarfin da Allah ya ba sashin su sashin su, da sun zama protectors to their family. Idan kika aure ɗan ƙwaya, gaya min me zai yi banda bacci? Eh, kuna ji na? Ke yar gaye da kike ganin kana an matsa miki a gida dole dole, ke uwa da kike matsa wa yarki dole ta yi aure, uba da yake matsa wa ƴaƴansa dole su yi aure, baya tunanin outcome ɗin. Ga irin yaran muna da su a society yanzu. Wa'annan yaran su ne muka haifa yau a society. Mun wayi gari yau gashi arewa ga mun kullun na faɗa, in an zo zaɓe kullun sai a zo a ruɗe mu a arewa. Ga ƴaƴa rututu mara amfani muna da su. Duk in kina neman percentage ɗin mutane lodi, ana jiran ƙuri'an arewa, ana jiran ƙuri'an arewa, a zo a ruɗe mu da taliya da Lipton da Gesha da ₦1000 a ruɗe mu. Ga ƴaƴan mun haifa. Shi namijin zai yi auren bai san yaya ake ƙarin auren ba, ta gida bata wadatu ba, ƴaƴan ba su wadatu ba, haka ne ya kama hanya ribi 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 ya ƙaro. Yau da safe wata take gaya min ɗaki ne da shi, flat ne guda uku, ya tara ɗayan amaryan da aka aure ta a falo take kwana. Wa ya aike shi, wa ya sa shi? Haka za a yi ciki, haka za a haifa, su ta gararan ba anguwa. Ba irin auren ba kenan. Ke kuma uwa kina zaune kina cewa eh ayi namijin da ba zai tsina na miki komai ba, an baki da shara a titi, an baki da tallan kosai, an baki da sayar da masara, kullum kina faɗa kina fita da ke da namiji babu bambanci. Gaya min ina zaki samu nutsuwa, ina zaki natsu? Kullum tunaninki an kore yara a makaranta, yana can yana zaune. Ki sai sabon zani ya sace ya siyar, TV ya balle ya siyar, komi in bai siyar ya shaye ba ya siyar ya je ya kai ma wata. Wannan shine irin mijin da kike so ki zauna da shi? Shine mijin da kike so ƴaƴanki su zauna da shi? Tsakani da Allah mu yi wa kawunan mu faɗa. Wannan shine irin mijin da ki je ki aure ko ma waye? Wannan shine outcome ba ma tunani? Wannan yayi? Muna ganewa ko? Now, wannan irin aure da muke yi shi ya daɗe yana jawo mana tashin hankali. Haka ne? Now, a zaɓi ana zaɓa ne, wallahi ana zaɓa ne ta nutsuwa, ta ba wa Allah zaɓi, ta bincike. Mun gane wannan? Sannan inganci a tsakaninsu. Muna ganewa? Inganci a tsakaninsu, wato mate, saran mutum ne. Sara abin da ake nufi ko, look for your mate. Kar a je ki gane level da kana zo yana zama gori, ko a zama da yar, a zama da yarki baiwa, ko mijin dan kwaɗayi ya zama damuwa. Mun gane wannan? Look for your mate. Mate sara a aure yana da daɗi. Misali nake so in ba mu. Yanzu misali kina zaune, babanta yana da kuɗi. Kuɗi idan ba addini ne da ita da tsoron Allah ba, an ba shi mota, an ba shi gida, ya san mahaifinta shine mai kuɗi, komi an masa ne. Ki gaya mini za ta yi ta mutunta shi. Magana ɗaya bi gori ba zai biyo baya ba? Ba gashi shine muke zubarwa ba yau ki zo ki zauna, magana ɗaya ta buɗe baki ta ce nan babana ya siya masa kaza, ta yi ta kuka. Ya bai isa ya aure ba. Duk ran da ya ce zai yi aure sai an masa gori ya fi dubu. Baban zai iya kiransa ya shar'anta masa shar'oɗi. Me ya kai shi kwaɗayi? Ko ba ka ba ne? Iyayen za a zo ya zage ubanta, uba ne zai je ya ci bashi, in ya zo ya ciyo bashi ya biya da yarsa. Ba yi, ba yi, uba ne ya riga ya je an gama wulaƙanta shi, ya ɗauki yarsa ya bayar a je a yi zina da ta yana kallo. Ya fita, a fita da yar a lalata ta yana kallo, ba shi da baki saboda kwaɗayi irin nasa. Iyaye nawa ne mata yau suke sa wa 'ya'yansu implano a ɗauke su a tafi gararan ba da su, guda nawa ne? Sun fi a ƙirga. So ashe ke da kike concentrating akan biki, ashe an bar rina a gaba muna tafe. Sannan a na uku, kulle mun da abu na uku shine lokacin da aka zo a musulunci, idan an bi tsari na neman aure, muna ganewa? In an bi tsari na neman, kai kuna mana surutu mana haka ne. In an bi tsari na neman aure, misali, mun yadda cewa a musulunci ba a tsayar da yarinya a hanya ta yi samari biyar shida a hanya, iyaye ba su sani ba, mun sani da wannan. Ke uwa mai wanda ake kawo miki wannan cefanen da waye da waye, ki sa hannu ki karɓan nan, kin yarda da wannan? Kin yarda da wannan? To ke uwar baki sani ba, Duk islamiyyar da kike zuwa ashe na ƙarya ne, ashe kwaɗayi yana can a wuyanki, abin da kike nufi daban ne. Inda wannan ne, a matsayinki na uwa wanda Allah zai tsaye da ke akan amanan ƴaƴanki, ya tsaye da ke ya tambaye ki akan amanan nan da Allah subhanahu wataala ya baki, me ya kamata ki yi? Amanan nan ya kamata zuwa zaki ki zauna da ƴarki. Muna da limitation. Ke ambasadan gidan nan ne, ke ambasadan dangi na ne, dangin babanki, ke ambasadan musulunci ne, ke ambasadan Bauchi ce, ke ambasadan al'umma ce. Zina gaya mata how it is. In ta ce yau a matsayinta na ya mace za ta je ta yi lalata, gaya mata illa. Kina kunyan ƙarya amma kina zagin ubanta, kina shage shi. Haka muke yi, ki kama shi ki shage shi, amma kina kunya ki gaya mata irin wayan abubuwan. Kin kira ta kin gaya mata, kin gan mu ga abin da muke da shi, muna da kaza, muna kaza, ba mu da kaza. Duk wanda ya ganki ya ce yana son ki, ya zo gidanku ai bincike a kansa kafin a bashi izini. In an ce a ba da izinin nema, za a iya ba mutum uku huɗu ma, ba laifi ba ne. Idan ya zo ba shi da hurumi ya zo ma ya magana, in ya ma miki magana ya samu iyayenki, iyaye su ce za a baka sati 2 zuwa sati 3, in an ga dama a ce wata, za a yi bincike a kansa. Muna ganewa? Ba kawai haka kawai ake ba mutum ba, sai sun shaku shaku tukunna a kasa raba su. In ya fahimci lalle za a raba su ba zai iya ba, ya ɗauki 'yar mutane ya je ya lalata ta kuma ya zo ya damfa muku, ya haɗa ta da 'yan iska a je a lalata, ba irin wannan ba. Sai an fahimci tukunna za a mata iyaka, sai ya zo tukunna. Idan ya zo gida ya nemi izini a wurin iyaye, sai a ce to ka je, an baka sati 2 zuwa sati 3 ka sake zuwa. Baban kuma sai ya shiga bincike. Wannan ba zai hana ran da zai bashi izini ya zo sai ce to na yi bincike a kanka, kai ne kaza, duk abin da ka faɗan nan gaskiya ne. A lokacin baban zai tambaye dama kafin ya zo a cikin binciken, zai tambaye genotype ɗin shi, zai kawo mishi test ɗin shi ɗan hepatitis da y da y duka zai kawo masa. Kun ga ba su shaku ba, haka ne? Baban yana da access wayan yarinya, dama yana addu'a kullum. Muna gane wannan? Yana addu'a kullum, ba irin yanzu ba. Shi yasa yaran mu yanzu ba barin yanke da nan gurin ba ku wani labari ɗan kaɗan don ku gane. A lokacin da na taɓa sanin wani labarin wani mutum yana da yara, kuna ji, yana da yara, wallahi wallahi kawai sai wani abu ya faru, ya kai yaran shi guda 10 gona su masa gona, suna gona, sai ya ce wa ɗayan kai ka zo, duk kai ya ba sauran umarni guda 9, sai ya ce wa ɗan kai ka zo kai, sai ya ce baba ba zan yi ba. Ya ce me ka ce? Ya ce baba ba zan yi ba. Kun san abin da ya yi? Kallon sa da ya ce wallahi billahi kai ba ɗana ba ne. Ya yi rantsuwa da Allah ya ce kai ba jini na ba ne, ba ɗana ba ne. Ya dawo gida, ya dawo gida tara matansa karkab, ya kira uwar yaron ya ce wannan yaron ki gaya min gaskiya waye ubansa, ba ɗana ba ne. Ya sa ta a gaba ya kulle ɗaki, ya ɗauko wuka ce wallahi zan kashe ki. Ashe wata rana da ya tafi Makka, ashe ɗan uwansa ƙaninsa ya taɓa lalata da ita, ba ya lalata da ba yi sati 2 ba sai baban ya dawo, ashe ɗan na wancan ne. Ya ce na faɗa. Kun ga shi yasa yanda kika yi tsarin rayuwarki da tsoron Allah da bin sunnar ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da tsare haƙƙin Allah, wallahi Allah zai tsare ƴaƴanmu. Fantarewa Allah shi yasa ƴaƴanmu suke lalacewa. Har yaro ki ce masa yayi abu ya ce ba zai yi ba. Wannan shine magana na gaskiya. Yaushe muka biye biye biyan bokaye da ƴan tsubu? Yaushe? Kuma ke kina so sallah ba za ki yi mai kyau ba, azkar ɗin kwanciya ba za ki ba, mu'amala babu azkar, komai ba za ki, kuna so kina saki a fa ingantattun yaya. Ina magana a ƴaƴa masu jin gari ne. Wata ƴar a wannan zamani in kika ce mata na ganta guda ɗaya, in kika ce mata ga wayan nan ba za ta ba, irin su nake magana. Ta nan yanzu tana karanta medicine, ta gama dolphin. Ƙawa ce, ƙawa ce, ba wai babu yaran ba fa, akwai yaran. Ƙawa ce da ita da ƙawarta, wan ƙawar, wan ƙawar sai ya ganta ya ce na so. Ran da ƙawar ta ce yayana na miki, sai ta ce ni ba a bani izinin magana da kowa ba. Ta kama ya ta tafi gida. Ta ce idan yana son magana da ni ya je wurin iyayena, ni ba na magana da miji a hanya. Sai da ya tafi gidansu ya nemi izini. Ni ɗin nan da mijina da mu saboda mun san babanta, mu ne aka zo aka aka tambaya akan izinin wannan yarinyar. Waya ya ce min shi abin da yake burge shi akan ta, idan ƙarfe shi mamanta ta ce mata daga ƙarfe 5:30 yayi ta ajiye waya. Idan ta duba suna waya da shi ƙarfe 5 da ba ta ce mishi sai an jima ya ta kashe waya ta ajiye. Ta san darajar iyayenta a wannan zamani. Yanzu ina gaya miki tana Azare tana karatu. Wallahi tana nan, ba wai wani daɗewa ba ma, auren ma ba a yi ba tukunna.
Amma ya ce shi bai taɓa ganin yarinya mace mai bin ƙa'ida irin wannan ba. Saboda haka yana tsaka tsantsan da yanayinta. Muna ganewa? Abin da nake nufi, yarinya da kika ba ta tarbiyya, in kika ba tarbiyya daidai za ta bi ki. Muna gane wannan? Now, an zo an haɗa duk waɗannan abubuwa, an je an yi bincike. Eh, bayan an zo an yi bincike, ranar da zai zo sai baban da maman su gaya wa 'ya'ya a yi istihara. Koya mata, koya ma 'ya'yanmu nan duka istihara tun yanzu, a koya musu istihara. An ba wa mutum uku ne, huɗu ne izini, batta ta yi istihara a kansu. Dukkansu an yi bincike a kansu, duk an tabbatar da mutanen kirki ne. Kuma bincike kullum ina faɗa yadda ake bincike, ba fa zuwa ake yi a ce za a yi bincike yanzu, za a yi bincike ba, sai a ce la Malam Haruna me wannan ne dama yana son la mutumin kirki ne, shikenan gama bincike. Shi mutumin kirki ne a gaban Malam Haruna saboda ba su taɓa faɗa da shi ba, bai san shi yana sata ba a gaban Malam Haruna. A ina yake aiki? In sana'a yake, a je wurin da yake sana'a tambaye shi yaya mu'amalarsa da mutane. Ɗaya, masallacin da yake sallah, a ina ne yake sallah? Idan ba a garin yake ba, sanin da kika masa a Bauchi da yanda ya koma Lagos akwai bambanci. A tada mutane su je, a je a duba shi. Muna gane wannan? A je gidan iyayen a tambaye, a yi disguise, a je a tambaya in yana da mata, a tambaye zamantakewansa da iyalansa. Wannan shine ake yi. Muna ganewa? Dole sai an yi wannan. A yi istihara kafin a zo, ba wai irin binciken yanzu in an faɗa gaskiya kuma ga mu ba ma son gaskiya. Kin gan shi ya zo da mota ya faka, baki san halal yake ci ba haram yake ci, amma kina son a yi. Abin da ya dame kenan. La ana mata bakin ciki dan an ga mai hali. Eh, mai hali ne, zaki ga hali. Wallahi mai hali ne. Ba ga su muna fama ba, ina nutsuwan a gidan da auratayyar mu yau. Mun gane wannan? Sannan neman shawarwari. Muna ganewa? Neman shawara a hira, wannan yanzu an gama kenan, muna daki daki ko da gurguje dai saboda time. Bayan an yi wannan, shi wanda zai zo din ya je ya faɗa a gidansu, in ya je ya faɗa, ya zo ya faɗa, don kar ki ɗauki wani faɗan yare. Wani faɗan yare, ana neman ingantaccen mutane ne, ba wai maganar yare ake ba. Ai wannan yare an ce kaza, ai wancan yare an ce kaza. Ke a yaren ku babu mugaye? Ke a yaren ku babu mutanen banza? Ba maganar yare, ana maganar inganci ne. Mun gane wannan? Na a wannan yar taki da aka zo aka gama aka yi komai, sai menene? Sai a zo, idan aka zo sai a zo maganar nema. Ba an riga musu izini ya su zo ba, to neman ranar farko ke ma already ƴaƴanku matan nan ko suna da me? Suna da what do you call it? Suna da report, results ɗinsu. An riga an je an yi screening HIV, an yi screening a blood group, an yi screening, an yi a genotype and all the screenings da ake yi duka an gama. Mun gane wannan? Duk an yi an gama. Ba an gama ba? Idan ya zo, ran da ya zo, za a ba ta ruwa ko juice ko waye za ta kai. Idan ta ɗauki ruwa da juice za ta je ta kai mishi, ta ɗebo za ta kai. Za a sa mata rigan da zai nuna gabanta da kyau, ba wai ta sa fitar ba, amma zai nuna asalin nononta da bayanta. Muna gane wannan? Ba fa kawai daga ya zo yana miki wani bazar bazar ba. Zan gaya muku misalai yanzu saboda iyaye ku zara ido. Muna ganewa? Na idan ya taso aka zo misali, ya zo ta ajiye ruwan, ta juya ta tafi, juya da za ta je ta ɗauko hijabi ne ta sa, ya ga gabanta ya ga bayanta. Shikenan a wurin ya gani in skin ɗinta ya masa oho, me ba ya fara ce miki ni ana hira kullum ya ce miki ni ina son me manyan malamalai, ni ina son me gaba kaza kaza, ya dame ki, shi ba halitta yake ba. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi, duk yara sun zama mahaukata. A ba mu maganin ƙarin kaza, a ba mu maganin ƙarin kaza, a ba mu maganin shi din lafiya ne da shi? Ha? Muna ganewa? Na sannan a hira dole ki sani, kar ku yadda wani ƙato ya siya wa ‘yarku waya. Kar ku yadda wani ƙato ya siya wa ‘yarku komin kuɗinsa, abinda kuke da shi na waya idan ƙarami ne a ba wa ‘yarku. Muna ganewa? Kar ku yadda wani ya siya wa ‘yarku waya. Kar ki ɗauka ci gaba ne da wannan wayan an yi zina da shi, an lalata ‘ya'ya ya fa ƙirga. Ya ɗauki hoton ‘yarki tsirara da kika sani, ya zo ya tafi da shi. Hira, musulunci ta ce a yi hira da ɗan yaro mai wayo da zai iya ba da report. Duk lalacewansa da iskanci. Yaron nan ko ba wanda zai karɓa sweet ko yarinya za ta karɓa sweet ta tafi ba. Ba ƙananan yara marasa wayo ba.
Ba hira a tinted glass ba, ba hira da daddare a ƙofa a magiya baya ba, irin wannan hirar ba. Hira da rana, a sa musu doka. In wannan zai zo 2 o'clock, wannan ya zo 3, wannan ya zo 4. In wannan zai zo Friday, wani ya zo other day, wani ya zo other day. Ana da tsari, ba kowane lokaci kawai dinga shigo muku gida anyhow ba. Tun ana nema, kuma sai kun tabbatar da ya kai aure, ba ajiye yarinya shekara 10 wai na neman ta ba. Tun ana faɗan gaskiya fara faɗan ƙarya, ba irin wannan hiran ba. Sai an yi bincike, an tabbatar he's ready for marriage. Abinda bai fi wata 5, wata 6 ba zuwa shekara, in ya yawa shekara, a aurar da su. Wannan ya yi. Kuma makaranta baya hana aure, aure baya hana makaranta. Mun gane wannan? Makaranta baya hana aure, aure baya hana makaranta. Mun gane wannan? Sannan abin da ya biyo baya, yi ma mata wayo. Ana yi wa yara mata wayo. Uwa ya kamata ki zama 'yar zamani. Zan ba ku wasu labarai guda biyu saboda ku gane. Yana zuwa hira wurin yarinyar, har ya kai kayan aure ya komi. Wallahi manufan mazaje da yawa sharri ne. Manufan mazaje da yawa sharri ne. Har ya kawo kayan aure, ku duba fa, ya kawo kayan aure, sai ya ce mata abokanansa guda biyu, guda uku an samu matsala. Wannan an ɗaura aure, ya zo mu'amala da ita, ya same ta a toshe. Wannan ya zo ya same gaba ya kumbura. Wannan ya zo ya samu wani abu kamar ƙaya-ƙaya. Sai ce shi tunda an yi maganan aure zai gwada tukuna ga ko tana da matsala, sai a je a warware. Ya zo yau ya faɗa, gobe ya sake faɗa. Ta ce kai, sai ta kira wata malama ta tambaye ta. Sai ta ce ki ce masa ba za ki ba. In zai auren yayi, in ba zai bai bari. Muna ganewa? In zai auren yayi, in ba zai bai bari. Muna ga sai ce to ya yadda, ya yadda. To ko kawai ta dan buɗe ya dan gani. Muna ganewa? Ya dan buɗe ta gani. Yara, ku nake gaya wannan. Kun ga wannan? Haka aka yi kaca kaca aka rabu da shi. Ba gwara ta zauna a gida ba ta samu kowa ba da ya lalata ta ya gudu ya batta? Ba gwara ba? Na daɗe ina faɗa. Laraba su abin da suke yi shi ne ba. Laraba akwai abin da suke yi. Idan ana so a san yarinya tana da lafiya, akwai abin da suke yi na uwa, na mijin, kaman wannan uban yarinya da uban yaro, su za su zauna su biyu. Kin gane? From his kind of wife zai iya faɗar lafiyar yarsa. Shi ma namijin zai iya.